Empowerment, ma'ana ba da jarurruka da zamu, akwai shugabannin jam'iyya na dukkan mazaɓin nan gaba ɗaya 484 da za su shigo domin yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan alheri na zama gwamnan jihar Kano ranar Alhamis. Akwai empowerment na mata da za mu yi ranar Laraba. Akwai empowerment na matasa da za mu yi ranar Juma'a, za mu yi ranar Asabar, za mu yi ranar Lahadi. Ko mun sanar da wannan, duniya ta sani. Suka wani ba zai zo ya ɓata mana tsarinmu ba, wani ba zai zo ya ɓata mana shirinmu ba. A shirye muke mu yi duk abin da doka ta tanada. Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, kamar yadda ka sani, wannan zama yau namu na hira da 'yan jarida zama ne na musamman. Zama ne da da farko za mu gode wa Allah subhanahu wata'ala saboda nasara da ya ba mu, nasara gagaruma wacce al'ummar jihar Kano suka fito gaba ɗayansu suka yadda suka zaɓi Malam Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Kuma ya zuwa yanzu, alhamdulillah, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, domin ana yin ayyuka da ya kamata a yi. Amma hususan an samu ingantaccen zaman lafiya, zaman lafiya wanda kowa ya yarda cewa Kano yanzu ta zama gari mai zaman lafiya wanda kowa yake sha'awar ya zo ko ya kasuwanci ko ya zauna a ciki. Amma wannan abun bai faru haka kawai ba, ya faru ne sakamakon mataki da shi kansa mai girma gwamna ya ɗauka. Na san ka sani cewa a duk jihar Kano babu wani ɗan takarar gwamna da ya zaga kowace ƙaramar hukuma ya yi kamfen ma mutane, ya gaya wa mutane manufofinsa, ko mutane suka yarda manufofinsa suka zaɓe shi irin Malam Abba Kabir Yusuf. Sai dai shekara sir yana yaƙin neman zaɓensa. Kuma na sani, ka sani, duniya ma ta sani cewar zaɓen 2019 ma shine ya ci zaɓensa, kuma bai ci wannan zaɓen da ƙaramin rinjaye ba, ya ci da gagarumin rinjaye. So wannan ma da ya zo ya ci da gagarumin rinjaye, amma mutane da yake ka san wani faɗan Allahnsa a baki ne, amma zuciyarsa ko ta Fir'auna sai a hankali. Waɗansu sun ɗau ƙara sun tafi da ita, sun kai ta kotu. Alhamdulillahi, kotun an samu mutane masu daraja, masu hankali, wanda suke kallon Najeriya, suke kallon gaskiya, suka yi da cewa za su koma ga Ubangiji. Sun yanke hukunci, kuma hukuncin da yawa al'ummar jihar Kano daɗi. Mun yi magana ƙwarai da jami'an tsaro akan wannan hukunci da aka yanke, amma jami'an tsaro suna gaya mana ba a taɓa yin wani hukunci da samu kwanciyar hankali irin wannan ba, domin Kano ta zauna lafiya, ba wanda yake cewa da wani cika. Mutane sai murna ake, sai biki ake, sai walima ake, sai godiyar Allah ake. Amma kafin zuwan wannan gwamnatin ba ma maganar biki ake ba, magana ake ta akwai lokacin da baka isa ka fito da gidanka ba, saboda yara ne, kana ɗaga waya za su duba ma wuƙa su ƙwace ta. An san lokacin da aka yi wannan, an san lokacin da kanan nan in dai kana da waya mai kyau sai dai ka bar ta a gida, ka ɗauko ƙaramar waya ka fito ita, saboda waɗansu yara sun yi amfani da wannan dama, sun samu damar gwamnati mara kishin al'umma, sun fito sun mallake jihar Kano, suna yin dukkan abin da suka ga dama suna yi. A wannan gaban nake so ne godiya ta musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Allah ya saka masa da alkhairi. Mu 'yan Kwankwasiya, mu 'yan jam'iyyar NNPP, mu mabiya bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mu yaran Gwamna Abba Kabir Yusuf, ba za mu taɓa mantawa da abubuwan da suka yi alheri da Kano ba. Wannan tsama hannun nasu, su bari kotu ta yi hukunci na adalci, su bari kotu ta yi hukunci na gaskiya, bai zo dare ɗaya ba. A'a, an same su ne a matsayin mutane da suka san darajar demokaradiyya, suka sha wahalar demokaradiyya, da shi da mataimakinsa Kashim Shettima. Ba abin da za mu ce da su sai mu ce da su Allah ya saka musu alkhairi. Mun gode, mun gode, kuma za su san cewar sun ba al'ummar Kano abin da al'ummar Kano suke so. Kuma mu ba za mu taɓa manta da wannan abu ba. Abin da ke taɓa mamaki shine a 'yan kwanakin nan muna ta jin maganganu kala-kala, maganganu wani na hankali, wani ba na hankali ba, wani na kwanciyar hankali, wani ba na kwanciyar hankali ba. Amma abin da ya fi ɗaukar hankalinmu shine akwai wani karen farautar su wanda suke sa shi yake shiga rediyo yake yin maganganu na tayar da hankali, yake yin maganganu na ingiza jama'a, wanda kwanan nan ya fito wata magana cewar za su bijirewa gwamnati, za su yi duk abin da za su yi domin ganin cewar an sa state of emergency a Kano. To ko biri ya kama da mutum, bayan ya yi wannan maganar sai mu ji a ce shi ma Gandujan da 'yan tawagarsa suna shirin shigowa Kano ranar Alhamis ko ranar Laraba domin yin gangami da zagaye. To mun sanar da jami'an tsaro, kuma ina gaya wa mutane Cewa mu 'yan Kwankwasiya za mu yi duk abin da za mu yi mu kare mutunci da darajar jihar Kano, za mu yi duk abin da za mu yi mu kare mutunci da darajar Najeriya. Ya ba su umarni, umarnin da ya bayar guda ɗaya ne: je ka samu mai gidanka ka ba shi haƙuri ku daidaita. Duk abin da aka yi a taron su mun ji labari, mun gani, an gaya mana, mun san abin da aka yi. Kuma ya ma musu gori cewar ko a 2019 ba su zaɓi ba, shi ya taimake su, kuma sun sani. Amma yanzu sun biyo ta wani bayan gida suna so kuma zagin nasa ma ɗan kuran nasu ya wuce kan nan har ya tafi kan manya-manya makusantan shugaban ƙasa, yana zagin su, yana cin mutuncin su. To muna so mu sanar da al'ummar jihar Kano cewa wannan zaman lafiyar da aka samu za a ci gaba da samun sa a jihar Kano in dai Malam Abba Kabir Yusuf ne gwamnan jihar Kano. Za mu yi duk abin da za mu yi, babu gudu babu ja da baya. Yan Kwankwasiya a shirye muke mu duk abin da doka ta tanada domin kare mutunci da kimar jihar Kano. Kuma wannan abin da yau ba mamaki shine suna sane, sun sani, domin jami'an tsaro sun sani cewar mu ma a Kwankwasiya mun shirya, kamar yadda injiniyar Abu ne ya zo yana ta yin programs. To mun shirya, muna da biki gobe, muna da biki jibi, muna da biki gata. Akwai empowerment, ma'ana ba da jarurruka da za mu. Akwai shugabannin jam'iyya na dukkan mazaɓin nan gaba ɗaya 484 da za su shigo domin yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan alheri na zama gwamnan jihar Kano ranar Alhamis. Akwai empowerment na mata da za mu yi ranar Laraba, akwai empowerment na matasa da za mu yi ranar Juma'a, za mu yi ranar Asabar, za mu yi ranar Lahadi. Ko mun sanar da wannan, duniya ta sani. Suka wani ba zai zo ya ɓata mana tsarin mu ba, wani ba zai zo ya ɓata mana shirin mu ba. A shirye muke mu yi duk abin da doka ta tanada domin kare mutuncin Kano da kare mutuncin wannan gwamnati.
A ofishinka na wato ɓangaren ilimi, da za a iya cewa a yanzu bayan nasara da kuka yi a kotu, ana kallon wasu makarantun da suke a karkara kamar ba a kula su ba. Wane irin tanadi kuke yi a kansu?
To muna tanadi da duk ya kamata akan ilimi. Na san ka san cewa wannan shari'a kotu ta yi dragging ɗinmu baya, amma dai budget ɗinmu da muka yi na bana shine mun ware kashi 30 29.7. Ba taɓa samun wani a tarihin jihar Kano ba. Amma ma yanzu wannan ba ita bace maganar. Maganar ita ce, ni abin da nake wannan maganar, ni ne tsohon shugaban jam'iyya na NNPP na jihar Kano, da ni aka zaga aka yi komai, aka yi wannan campaign ɗin, ko mun san kowa kuma kowa ya san mu, muna kallon kowa kar da kar. So duk wani mutum mara kunya da yake tunanin zai zo ya samu jama'a, abin haushi ma shi ɗaya daga cikin bidiyon da wannan mutum yana zagin mutane shugaban ƙasa a maka yayi, ka je umara kana zagin mutane, ana shi Dan Bilki, ka je umara kana zagin mutane. Muna ta bin sa a hankali, muna ganin cewa kamar wataƙila hankali zai zo masa ya gane waɗannan abubuwan da yake ya tsallaka layi. Wannan ba gwamnati da zai wa barazana ba ce. Duk abin da ya saba shine ya wasu Ganduje barazana, su kira shi su bashi kuɗi, ya wasu. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan gwamnati ce ta dawo da mutum jihar Kano. Lokaci na mutum ya shiga rediyo ya zagi shugabanni wallahi ya wuce. Ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, kuma wallahi ba za mu bari ba. Ko lokaci na mutum ya zo ya tada tarzoma a Kano wallahi ya wuce. Wallahi wannan karan za a wa mutane aikin da aka shekara 8 ba a yi musu a baya ba. Cutar da aka musu shekara 8 ita ce za a ba su compensation yanzu, a ba da ilimin 'ya'yansu, a inganta karatunsu, a inganta lafiyarsu, a asibitoci ga su duk da magunguna. Komai ya kamata a yi a Kano da mu girmama Kano, mu daraja Kano, zami. Duk wani kuma wanda ke tunanin cewa zai taka wannan farantin azubi, ka ji wani mutum ya cewa wai state of emergency, to mun rubuta jami'an tsaro za a making Kano ungovernable. Mun je a rubuta jami'an tsaro, ba wanda ya isa, ba wanda ya isa. Mu 'yan Kano ne, a Kano aka haife mu, kuma ba ma jin tsoro. Za mu iya zuwa kowace ƙasa, ba neman ma ake a wata ƙasa ba. Kuma shugabanci ko na 'yan sane ne, ko na 'yan sane, shugabanci na 'yan sane akwai tsari, akwai doka. Balle shugabanci na jiha, balle jiha irin Kano wace ƙasa ce. So wannan kamar muna ba da wani a sanarwa ce a madadin gwamnati da gargaɗi cewar kowa ya sani cewa tamu ba irin tasu bace, tamu ba irin tasu bace, tafiyar tamu ba irin tafiyar su bace. Kuma duk wanda ke tunanin cewa wai zai zo ne lokaci guda ya binne mana irin wannan abin, ya tsammanin cewa za mu karɓe shi a jihar Kano, to lokacin ya riga ya wuce.